Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin mana Mabuɗin Alkhairi, wanda yake zuwa muku daga nan tashar mu ta Eagle 24, garkuwar al'umma. A yau muna tare da Malam Sadiq Adam Tahir, amma kafin Malam ya gabatar da kanshi, za mu karɓi saƙo, muna dawowa.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To, Malam, a yi wa mai sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon da sauraron mu, idan ba ku manta ba, muna nan a cikin sharhin hadisi, wato Arba'una Hadis. Har tafiya ta yi nisa, mun zo hadisi na 19. A yau malam zai ɗora mana hadisi na 19. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Malam yace alhadisu tasi ashar, hadisi na 19, an Abil Abbas Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma. An karɓo daga baban Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su. Ƙala ya ce, kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama a abin hawa kenan, sun hau jaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Faƙala, sai manzan Allah ya ce, ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, zan koya maka ko zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, yahfazuka, zai kiyaye ka. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahak, zaka same shi dab da kai. Idza sa'alta, idan zaka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, idan zaka nemi taimako, fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Wa'lam, ka sani, annal umma, haƙiƙa al'umma gaba ɗaya, law ijtama'at, da duka za su haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, saboda su amfanar da kai da wani abu, lan yanfa'uka, lam yanfa'uka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su iya ba, ba za su iya amfanar da kai da komai ba, illa bi shay'in, sai dai da wani abu, qad katabahu Allahu lak, wanda dama Allah ya rubuta wannan abun rabonka ne. Wa'lam, ka sani, wa in ijtama'u, afwan, idan kuma suka haɗu, ala ay yadurruka, a bisa su cutar da kai, bi shay'in, da wani abu, lam yadurruka, ba za su iya ba, ba wanda isa ya cutar da kai, illa bi shay'in, sai dai da wani abu, qad katabahu Allahu alayka, dama Allah ya rubuta wannan abun zai same ka. Sai ya ce masa rufi'atil aqlam, alƙaluman da aka yi rubutu da su an ɗauke su, wa juffatis suhuf, takaddun sun bushe. Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, kuma ya ce hadisi ne hasanun sahih. A wata ruwayar ta wani Tirmizi kuma cewa ta yi ihfazillah, ka kiyaye Allah, tajidhu amamaka, za ka same shi a gabanka. Ta'arraf ila Allah firraka, ka sanar da kanka zuwa ga Allah lokacin da kake cikin yalwa. Ya arifuka fi shidda, idan ka shiga tsanani Allah sai ya tuna da kai. Wa'alam, ka sani, annama akhta'aka, duk abin da ya kuskure maka, lam yakul li yusibak, dama ba rabanka ba ne. Wa ma asabaka, duk abin da ya same ka, Lam yakun liyukhti'ak, dama ba zai kuskure ma ba. Wa'alam anna an-nasra ma'a sabr, ka sani cin nasara, samun nasara tana tare da haƙuri. Wa anna al-farja ma'al karb, farin ciki, yayewa tana tare da damuwa da baƙin ciki. Wa anna ma'al usri yusra, dukkan tsanani sauƙi yana bin sa. Wannan shine hadisi na 19, hadisin Abdullahi dan Abbas. Kamar yadda malaman tarbiyya da kuma malaman hadisi suke kiran wannan hadisi da ke cikin ahadisul atfal, hadisan yara. Hadisi ne na koyar da tarbiyya wanda malamai suka ce wannan hadisi hadisi ne ginshiki, jigo ne ga duk wanda yake so yi wa iyalinsa, 'ya'yansa, matansa tarbiyya. To wannan shine jigo. Babban abin da ake so a tarbiyya dama shine tsoron Allah. Ya fara masa ihfazillaha, ka kiyaye Allah. Hadisin Abdullahi dan Abbas, kamar yadda malam ya kawo, alkunyarsa ita ce Abul Abbas, Abdullahi ibn Abbasin, dan Abbas kuma baban Abbas. Larabawa sukan yi wa kansu alkunya da abin da za a kira su. To shi sai ya alkunya da sunan babansa, ya sa wa ɗansa sunan babansa, ake kiransa Abul Abbas. Abdullahi dan Abbas dan uwa ne na jini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin dan Abbas ne. Abbas kuma kanin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka sunansa Abdullahi ibn Abbasi bin Abdul Muttalib. Bahashime ne, dan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An haife shi kafin hijira da shekara 3, ma'ana bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 10 aka haifi Abdullahi dan Abbas. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas shekararsa 13 a duniya. Saboda haka a cikin hadisin yake ce masa ya gulam, ya kai yaro. Kaga yana cikin yarinta suka yi wannan hadisin, shekarunsa lokacin.
Malam, zan iya cewa ya kai shekara nawa kenan?
Shekara 7, 8, 9 zuwa 10 a lokacin da aka yi wannan.
Malam, yana yaro kenan.
Yana yaro, amma kuma ake koya mai waɗannan kalmomin. Ka san kenan suna da mahimmanci. Tarbiyya ba ka duba wai cewa wannan yaro ne ba zai haddace ba. A'a, ka gaya masa, gashi yana yaro aka gaya masa wannan maganar, gashi kuma yau shi ita yake ba mu labarinta. An haife shi kafin hijira da shekara 3, kuma yana daga cikin sahabban da suka fi kowane sahabi yawan hadisai. Ana mai laƙabi da turjamanul Qur'an.
Malam, gashi yana yaro amma kuma ya fi kowa tarin hadisai.
Suka ce ai wannan dama addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu ya masa addu'a, ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka sanar da shi fiqhun a cikin addini, ma'ana ka fahimtar da shi addini, sannan kuma ka ba shi ilimin fassara Alqur'ani. Suka ce wannan ya yi masa wannan addu'an ne tun ran da aka haife shi. Bayan da aka haife shi tun a Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, ma'ana an haifa mai kani, baffansa, matar baffansa ta haihu, sai ya je gidan. Da ya ɗauke shi, shi ya sa masa suna, sai ya kira shi Abdullahi. Dama yau daga cikin sabbai inda ka ji ana cewa Abdullahi, Abdurrahman, duk sawar Annabi ce. In yau wannan ya haihu aka ce Abdullahi sunan shi, gobe sai a ce wannan Abdurrahman. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunan da Allah ya fi so su ne waɗannan guda biyu, ko a kira Abdullahi ko Abdurrahman, su ne sunayen da Allah ya fi so. To sai ta sa musu sunaye, hatta waɗanda aka dinga caccanza musu. Da a jahiliya sunansa kaza, yanzu da aka shiga musulunci sai ya ce masa kaza. Kamar Sayyidina Abubakar, kaga kafin musulunci sunansa Abdul Ka'aba, da musulunci ya zo sai ya ce bal anta Abdullah, na mai da kai Abdullahi. Haka ya dinga canza wa sahabbansa. Shi ya sa masa suna, ya sa masa Abdullahi dan Abbas, sai ya masa wannan addu'ar. To wannan addu'ar ce ta yi tasiri a kansa. Malam ya ce wannan Abdullahi dan Abbas yana daga cikin arrasikhuna fil ilmi, wanda karansu ya kai tsaiko a cikin ilimi. Ba za ka ce in dai kana maganar malamai masana a cikin wannan al'umma, in aka ce Abdullahi dan Abbas to an zo. Musamman abin da ya shafi Alkur'ani, tafsirinsa, aka ce ga abin da Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan hadisin, an gama. To Abdullahi dan Abbas shi ya rawaito wannan hadisi, ya rasu a shekara ta 68 bayan hijira, yana ɗan shekara 71 a duniya. Muhammad ibn al-Hanafiya, ɗan Sayyidina Ali kenan, shi ya masa sallah.
To, Malam, kafin mu ɗora, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo za mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, bari mu ɗan tsahirta, idan mun dawo za mu ɗora. Sunana Fatima Abubakar Ɗanbatta, mai gabatar da shirin Mabuɗin Alkhairi. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.eagle24tv.com da tashar YouTube a Eagle 24 TV, ko kuma kafofin sada zumunta na Facebook ko Instagram da kuma manhajar ku duka a adireshin Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙon ra'ayoyinku a adireshinmu na imel info@eagle24tv.com. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Shamsiya Abdullahi Yusuf, wadda kuka fi sani da Shama. Ni nake gabatar da shirin Tallata Hajarka a nan Eagle 24. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.eagle24tv.com da kuma kafofin sada zumunta Instagram, Twitter tare da Facebook da manhajar ku duk a Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙonnin ra'ayoyinku a adireshinmu na email info@eagle24tv.com. Eagle 24, garkuwar al'umma, garkuwar al'umma, Eagle 24.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa. Yanzu malam zai dora mana. Malam, muna saurare.
Na'am. Muna kan wannan hadisi, wannan shine a taƙaice wane ne wanda ya rawaito wannan hadisin?
Abdullahi ɗan Abbas.
Abdullahi dan Abbas. In ka buɗe magana akan Abdullahi dan Abbas, magana ce mai tsayi kuma abun sha'awa, musamman ga waɗanda suke matasa. Gashi dai yanzu yana yaro matashi yayi wannan abu.
Ya kawo mana hadisi.
Eh, dama suka ce ilimi ana samun sa ne a yarinta ko kuma a ƙuruciya. Duk wanda ka gan shi ya zama wani abu ko ka gan shi ya samu wani abu, to ya samo shi ne tun yana ƙuruciyarsa. Eh, haka kuɗi, tun kana ƙuruciyarka ka samo su, ba wai sai girma ya zo ba. A'a, girma ya zo ne kawai yanzu sun taru. To Abdullahi dan Abbas yana daga cikin waɗanda sun tara ilimi. Daga cikin abubuwan da malamai suke bayarwa a kan shi shine yadda Sayyidina Umar ya karɓe shi, har ya dinga sa shi a cikin majalisar manyan sahabbai, kuma da ƙanƙantar shekarunsa. Domin lokacin da Sayyidina Umar ya zama khalifa, Abdullahi dan Abbas shekararsa 15, amma aka dinga sa shi a cikin tawagar manyan sahabbai. Wani ya shekara 60, wani ya shekara 70, haka za a sa Abdullahi dan Abbas a ciki. Har suka dinga jin ba daɗi.
Ya shi ce malam, ba su ce ya za ana kawo yaro cikin su ba?
Ya Jikanmu kuma mu mu ba da shawara, sai kuma a dinga tambayar jikanmu. Sai ya ce eh, akwai dalili. Ai ba wai shekaru suke sa mutum ya zama abin da ya zama ba. Wannan daraja ta ilimi da Allah ya masa.
Da Allah ya bashi.
Eh, Allah ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kasira. Allah yana ba da hikima, shine ilimi, ga wanda ya ga dama. Duk wanda Allah ku ya mai baiwa da ilimi, to ya bashi alkhairi mai yawa. Wannan babba ne a cikin mutane. Wata rana sai ya tambaye su ya ce, to me za ku ce dangane da wannan sura, idza jaa nasrullahi wal fath? Duk sai suka dinga fassara ma'anarta ta zahiri. Eh, nasara ta zo, buɗi ya zo, sai kai ta godiya ga Allah, kai ta farin ciki.
Ce kai kuma me zaka ce? Ya ce ni ina ganin fassarar wannan shine ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwarsa ta zo ƙarshe. Sayyidina Umar ya ce to wallahi ni ma ban san wata fassara sama da wannan ba. Wannan shine ma'anar iza ja'a nasrullahi wal fath, domin ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka Alƙur'ani. Bayan ita ba a ƙara saukar da wata sura ba. Aya ta ƙarshe da ta sauka ta hukunci a cikin Alƙur'ani ita ce al-yawma akmaltu lakum, tun yana Makka da ya je aikin hajji kafin ya taho. To a hanya wasu malamai suka ce wannan sura ta sauka idza jaa nasrullahi, wasu suka ce da ya dawo Madina sai aka saukar mai, ba hukunci ba ce ita, kawai labari ake bashi, yanzu ajalinka ya zo zaka tafi. Aya ta ƙarshe da ta sauka ita ce a cikin Suratul Baqara, ta ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. An gama, duk wannan ba hukunci ba ne. To Abdullahi dan Abbas ya ce ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce suratu idza jaa nasrullahi wal fath. To yana da matsayi da martaba sosai a cikin sahabbai. Lokaci idan yayi watakila in mun zo magana a kansa ma ji wannan. Wannan hadisi kamar yadda na faɗa tun farko ana kiransa daga cikin ahadisul atfal, hadisan yara, hadisan tarbiyya, abubuwan da za ka koya wa yara tun suna ƙanana. Daga ciki abu na farko malamai suka ce fiƙihun da za ka fara fitarwa a cikin wannan hadisi shine cewa ya kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya ni a abin hawa. Me kenan? Ya halatta wani ya ɗauki wani abin hawa. Kana da keke, ka goya wani ku tafi tare da shi, kuna tattauna kuna hira. Kana da babur, ka ɗauki wani. Jaki ne, ka ɗauki wani, ba laifi ba ne. Kuma musamman suka ce mutumin da yake shugaba jagora ba a cika so ya dinga tafiya shi kaɗai ba, domin kullum yana tafiya ilimi yake bayarwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke ɗaukan irin waɗannan, musamman waɗanda akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninsu da shi, sai ke tafiya da su. Sun ce wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yawan goyawa su tafi shine Mu'azu dan Jabal. Mu'azu dan Jabal sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mu'azu, wallahi ina son ka Mu'azu. Manzo Allah ya ce ni ma ina son ka ya Rasulullah.
To malam, yaya dangantakar shi da Mu'azu take?
Sahabinsa ne, yana daga cikin sahabbai. Ai ita soyayya daban take. Sansa da Mu'azu sai ya zamanto cewa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan. Kuma suka ce saboda soyayyar da yake masa shi ya fara gaya wa cewa ajalinsa ya zo. Ce masa Mu'azu, ya ma taɓa ɗora Mu'azin, shi Mu'azin yana kan abin hawa, manzo Allah yana ƙasa, wai zai raka shi, zai yi tafiya, zai raka shi har boda. Sai ce masa to wataƙila fa in ka tafi ba za ka ƙara dawa ka ganni a garin nan ba.
To amma malam, mun ji Abdullahi dan Abbas goya shi yake, amma Mu'azu shi kuma ya ɗora shi ma kan abin hawa, shi ya tafi a ƙasa. Shekarunsu ɗaya ne ko kuma ya girme shi ne?
Eh, Mu'azu shi lokacin yana matashi, ba sa'an Abdullahi dan Abbas ɗin ba ne, amma ba shekarunsa ya kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma soyayya ce da ƙauna, wai masoyinsa zai yi tafiya bari ya raka shi, soyayya ce. Mai gida zai tafi, mace tafi shi ta raka shi har inda zai tafi, soyayya ce. Ko ɗansa zai yi tafiya ya je ya raka shi, zai yi tafiya zai kai shi har airport ko tashar jirgi, tashar mota, ya hau mota. Wannan duk soyayya ce da ƙauna da kulawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa waɗanda yake so haka. Abdullahi dan Abbas, Annabi ya goya shi a bayansa sai yake ce masa ya gulam, kaga wannan ya tabbatar ma yana yaro. Ya gulam inni uallimuka kalimatin, zan koya ma wasu kalmomi. Suka ce uba ko uwa ko malami ko wani jagora idan yana so ya biya wa ɗansa ko ɗalibinsa karatu, karatun da yake so ya riƙe, yana da kyau ya amfani da irin waɗannan kalmomi. Ka saurara ka ji wannan zancen da zan gaya ma yana da muhimmanci. Saɓanin idan ana ta hira ana ta hira sai yake so ya bashi wasu abubuwa wanda zai riƙe, sai ya ce to saurara ka ji, ko ka nutsu, ko ɗauki takarda ka rubuta kaza. To irinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Saboda haka ba zancen ya manta su. Ihfazillah, ka kiyaye Allah.
Yahfazuka, to zai kiyaye ka. Suka ce ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah ya ma umarni ka yi, abinda ya hana ka ka bari. To yahfazuka, shi ma sai ya kiyaye ka, addininka da duniyarka.
In ka yi wannan shi kenan ka kiyaye Allah kenan.
Ka kiyaye abin da Allah baya so ka kiyaye. A matsayinka na ɗan adam, na mutum, zaka iya kaucewa a wani lokacin ga abin da Allah yake so, sai ka bi ruɗin shaiɗan, son zuciya. To in dai dama kai a wancan tafarkin kake, ba wannan ake magana ba. Ka kiyaye Allah, daga mutum ya sai istighfari, na tuba, shikenan tsakaninsa da Allah. Shi Allah ai rahamarsa mai yalwa ce, wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamar Allah ta yalwace ko ina. Abinda Allah yake so ga bawansa kenan. Ya nuna cewa shi ba kowa bane, ya saba, to ya koma shikenan. To Allah sai ya kiyaye ka. Ya ce masa ihfazillah, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahak, za ka same shi a kusa da kai. Lokacin da kake neman kariyar Allah, sai ga Allah ya kare ka. Allah sai ya kare idanuwanka, ba za su kalli abin da Allah bai yarda ka kalla ba. Ya kare hannunka, ba zai taba abin da Allah bai yarda ka taba ba. In dai kai ma asali ka kiyaye shi. Ya ce ya wajabta ma salloli biyar, ka kiyaye su. Akwai malamai suka ce akwai abubuwan da ya kamata dole ka kiyaye su, tunda magana kiyayewar ta zo a cikin Alkur'ani, to ka kiyaye su. Daga ciki akwai sallah. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta, ku kiyaye sallolin nan, musamman sallar tsakiya ko kuma salatul wusta, sallah mafi ɗaukaka, sallar la'asar kenan, kamar yadda malamai suka ce. To ka kiyaye waɗannan salloli guda biyar, Allah zai kiyaye ka. Wahfazu aymanakum, Allah ya ce ku kiyaye rantsuwarku. Kar ka je ke ta sakin baki, ta rantsewa da Allah, baka ganin girman shi kenan. Ba za ka rantse da Allah ba sai ya kai makura, sai ka rantse.
To malam, za ka ga wasu mutane kowace magana na rantse, na rantse, ya zame musu ɗabi'a. To su kuma wannan ya kamata su yi?
Eh, akwai rashin sanin girman Allah kenan a cikin komai sai ka rantse. Idan mutum ya riga ya saba, sai ya ƙoƙari ya gyara bakinsa. Duk lokacin da ya tuna, sai ya ta istighfari, ta neman taimakon Allah, Allah ya taimake ni in daina. Musamman kalmar la haula wala quwwata illa billah. Duk lokacin da abubuwa suka rincaɓe maka, kake so ka canza daga nan zuwa nan, daga mara kyau zuwa mai kyau, to ita amfani da la haula wala quwwata illa billah, Allah zai canza ka, za ka koma daidai. Tsarki yana daga cikin abubuwan da shari'a ta ce lalle lalle mutum ya kiyaye. To idan ka kiyaye wa Allah subhanahu wata'ala irin waɗannan abubuwan, to shi ma sai ya kiyaye ka. Tajidhu tujahak, za ka same shi, kana neman shi sai ka same shi. Shine irin kissar Annabi Ibrahim da ake ba da labari. Lokacin da suka zo za su jefa shi a cikin wannan wutar, sai mala'ika Jibril ya zo ya same shi, ya ce ba ka da wani saƙo da za ka ga Allah? Ya ce a to ai Allah ya fi ka sanin halin da nake ciki, ai ba sai na kira shi ba. Kawai sai ya ce hasbi Allahu la ilaha, Allah ya isar mun. Kafin ya shiga wutar sai Allah ya ce qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zama sanyi mai aminci, kake cutar da shi. To shine tajidhu tujahak, zaka same shi inda kake bukatarsa. Amma kai watsi da lamarin Allah, shikenan sai Allah ya ƙyale ka. To Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ci gaba da ce masa idza sa'alta, idan za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah. Ba a roƙon wani sai Allah ta'ala. Kana da buƙata, to roƙi Allah.
To malam, a wannan gabar za ka ga wani suna da buƙata sai a ce a je gurin malam wani ya sa su cikin addu'a. Wannan ya halatta kenan ko kuwa?
Wato asali ita addu'a kai za ka yi wa kanka. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Allah madaukakin sarki ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ya Rasulallah, ka ce musu ina kusa da su. Ujibu da'watad da'i, duk wanda ya kira ni ina amsa mai. A amsa addu'a malamai suka ce ba kawai iya mumini ko musulmi ba, Duk wanda ya kira Allah, Allah zai amsa masa. Komai kafircin mutum, in ya kira Allah, Allah zai amsa masa. Addu'a kenan. In dai Allah ka kira, to zai amsa maka. To shine asali kowa ya wa kansa addu'a. To amma kakan kalli mutumin da ya kusanci Allah, mutumin kirki wanda kake sa rai cewa Allah, akwai bayan Allah da Allah yake amsa addu'o'in saboda kusancinsu. Domin akwai bayan Allah da manzo Allah ya ce akwai mutanen da Allah yana jin kunyar su fa, su roƙa ya ƙi ba su, ko kuma su rantse. Yanzu ana cikin yanayin sanyin nan, akwai bayan bawan Allah da zai kalli sama ya ce wallahi yau sai an yi ruwa. To kuma Allah yana jin kunyarsa saboda kusancinsa da shi, kawai sai ya saukar da ruwa.
Yanzu malam, Muna da irin su?
Ba zai ba shi kunya ba. Ai ba a rasawa. Ai saboda tsananin alaƙar tsakaninsa da Allah, Allah shi kuma yana jin kunyar wannan, ba zai taɓar da shi ba, zai bar shi ya ji kunya a cikin mutane ba. To idan ka kalli akwai mutumin da kake kyautata mai zato, iya dokokin Allah za ga yana kiyaye su, sallolinsa a kan lokaci, yana kiyaye duk abubuwan da Allah ya hana shi, to ba laifi ba ne ka ce ya sa ka a cikin addu'a. Amma fa ba wai a matsayin kasuwanci ba. Mutumin da ya mai da addu'a kasuwanci, ka san wannan ai shi yayi nan tafarkin Allah yayi nan.
Na'am.
Eh, a ce to wannan addu'ar taka mai tsada ce, sai ka biya kaza, ko mu addu'a ba haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce masa zai tafi umara, sai ce masa to la tansana ya ukhayya fi du'a, kar ka manta da mu a cikin addu'a, ka samu addu'a. Kalli matsayin annabi.
Iko shi ne ce annabi shi ma yana nema a tashi da addu'a.
To saboda yana kyautatawa Sayyidina Umar ɗin zato cewa mutumin kirki ne, sai ce ya sa sa addu'a, ma'ana mutanen kirki Allah yana karɓa addu'arsu. Sayyidina Umar ɗin dai again annabi ya ce masa bayan ya bar duniya, kaga dai bayan annabawa ai sai sahabbai ko? To sai ya ce masa to akwai wani mutum kuma zai zo, shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne, amma in ka haɗu da shi ka ce ma addu'a, saboda matsayinsa a gurin Allah. Har suka yi ta bincike har ya haɗu da mutumin nan, shine Uwaisul Qarni. Ya ce masa addu'a, ya ce kai ya aka yi kasan ce annabi ne ya ce in ce kai mun addu'a. Shi kuma a garin su fa ba kowa ba ne, ba wanda ya san shi, wani talaka ne kawai, kallonsa ake a banza.
Malam, kafin ka dora mana da kissa Uwaisu, lokacin namu dai ma yau ya cin mana, sai dai mu tara a wani satin idan Allah subhanahu wataala ya kai. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu saboda lokaci ya cin mana, sai dai mu tara da ku a wani satin idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Malam, yau mai sauraro sallama.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaban shirin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaban shirin Samir Abba, sai abokan aiki da suka sada ni da ku, sani Fatima Abubakar Umar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Eagle 24, garkuwar al'umma.